Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kakkausar suka kan abin da Isra'ila ke aikatawa a Gaza, ciki kuwa har da hana shigar da kayan agaji. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa mai shafin X Elon Musk ya jagoranci ma'aikatar tsimi da tanadin ƙasar. Yayin da kuma ake nuna damuwa kan ɓullar sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga a Najeriya, hukumomin tsaron ƙasar sun ce ba su zaune da siddi ba.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
To ana cikin haka kuma sai rahotanni daga birnin Gwari a jihar Kaduna, Najeriya ke cewa 'yan bindiga su afka musu tare kuma da ƙone gonakinsu.
Gonakin masara ne da na waken soya, wanda akalla a wurin nan ana sa ran yawan masara da aka kona da waken suya za a iya fitar da buhu kusan 1,000. Mu sun mai da mu talakawa nan.
To za kuma mu je Jamhuriyar Kamaru har ma da Jamhuriyar Nijar a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake fitar da kakkausar suka kan matakan da Isra'ila ke ɗauka a zirin Gaza, inda ɗaya daga cikin shugabannin hukumominta ke cewa Isra'ilar tana aikata munanan laifukan yaƙi. Sa'o'i kaɗan gabanin wa'adin da Amurka ta gindaya na ba da damar kai kayan agaji, sai ma'aikatar cikin gida a Amurkar ta fito ta ce Isra'ila bata take wata doka ta Amurka ba, kuma ana samun ci gaba kan shirin kai agajin.
Joyce Msuya was one of three officials briefing council members about the daily.
Wakiliyar BBC ta ce Joyce Msuya da wasu jami'ai uku sun shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya yadda rayuwa take a Gaza a kowace rana, inda Falasɗinawa mata da maza, yara da manya har ma da tsofaffi ke fama da matsananciyar yunwa. Masu sa ido na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce aikin ginin da Isra'ila ke yi a yankin da babu sojoji tsakanin ƙasar da Siriya ya take dokokin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu.
Satellite footage shows new trenches and earthworks appearing along large stretches of the
Wakilar BBC ta ce hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna a watannin da suka gabata an ga ramukan da aka haƙa a wurin, yayin da motocin sojin Isra'ila ke kara kaina a yankin, yawancin ramukan kuma a wuraren da babu sojoji. Sai dai kuma Isra'ilar ta musanta hakan, inda ta ce sojojinta na aikin kare tsaron ƙasarsu ne da ke iyaka da Siriya. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi mai gabatar da shiri a tashar talabijin ta Fox, wato Pete Hegseth a matsayin sakataren tsaron ƙasar, ya kuma tabbatar da attajirin mai shafin X ɗin nan Elon Musk zai jagoranci ma'aikatar tsimi da tanadi ta Amurka.
Elon Musk emerged as a staunch supporter of Donald Trump in the latter months of the president-elect's campaign, pumping millions
Wakilin BBC ya ce an ga yadda Elon Musk ya fito cikin watannin gangamin yaƙin neman zaɓen Donald Trump, ya yi haka kuma kan jiki kan ƙarfi, ya kuma sanya miliyoyin daloli domin ganin Trump ɗin ya yi nasara. Shi kuwa Mr. Hegseth ya yi aiki da sojin Amurka, inda ya kammala zagaye a ƙasashen Iraki da Afghanistan. An kuma jima ana hasashen mukamin da Trump ɗin zai naɗa shi a sabuwar gwamnatinsa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikata a kudancin birnin Zhuhai na China sun cire furanni da kyandiran da aka sanya a wani wurin zaman makokin wucin gadi na tunawa da waɗanda suka mutu a wani hatsarin motar da ya faru. Akalla mutane 35 ne suka mutu, wasu gwammai kuma suka jikkata lokacin da wani direba ya afkawa masu motsa jiki kusa da wani wurin wasanni a ranar Litinin. Wannan ne dai hatsari mafi muni da ya shafi mutane da dama cikin shekaru. To amma kuma wakilin BBC a birnin ya ce jami'ai na ƙoƙarin ganin an manta da lamarin cikin gaggawa. Ko a jiya Talata dai an fara goge duk wata shaida da za ta nuna haɗarin ya faru. An kuma fatattaki wakilin na BBC a lokacin da yake ɗaukar rahoto kan wannan lamari.
'Yan sanda a Mexico sun kama wani mutum da ake zargi da hannu kan kisa da kuma fille kan magajin garin jihar Guerrero. Mutumin da ake zargin dai shine shugaban tsaron jihar, wato German Reyes. Kisan da aka yi wa Alejandro Arcos dai a watan da ya gabata ya girgiza Mexico. An kuma gano kan mamacin a saman taraktar da yake tukawa kwanaki 6 da shan rantsuwar kama aiki. Kaman dai wata alama ce da ke nuna hannun hukumomin ƙananan hukumomi a sassa daban-daban na Mexico da kuma kazancewar cin hanci da rashawa a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Gaza. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗar shirin, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara sukar Isra'ila kan yaƙin da take yi a Gaza, inda ɗaya daga cikin hukumominta ta zargi Isra'ila da aikata manyan laifukan yaƙi. Sai dai kuma sa'o'i kafin wa'adin da Amurka ta baiwa Isra'ilan na ba da damar shigar da agaji ga Gaza, ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta ce an ɗan samu ci gaba duk da cewa akwai sauran aiki. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Tun da farko dai Birtaniya ta yi Allah wadai da tsauraran matakan da Isra'ila ta ɗauka da suka kawo cikas ga shigar da kayan agaji zuwa zirin Gaza. Mataimakiyar Sakatare Janar ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare 'yancin ɗan Adam, Ilze Brands, ta yi gargaɗin cewa ana shirin shiga ƙangin yunwa a Gaza saboda matakan da Isra'ila ta ɗauka da suka saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Ta yi gargaɗin nata ne a lokacin da take jawabi ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
The severe restrictions imposed by Israel on the entry and distribution of goods and services necessary for the survival of the civilian population.
Ta ce takunkumin da Isra'ila ta sanya akan shigar da kayan agaji zuwa Gaza ya jefa fararen hula cikin ƙangin ƙarancin abubuwan buƙata domin tafiyar da rayuwa. Muna ƙara jaddada cewa amfani da yunwa a matsayin salon yaƙi ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa da kuma 'yancin ɗan adam.
Under international humanitarian law.
Ta ce Isra'ila ta yi ƙaurin suna wajen hana shigar da kayan agaji zuwa yankunan da take yaƙi, lamarin da ke ƙara jefa jama'a cikin mawuyacin hali.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To, daga har-haren Isra'ila a zirin Gaza sai kuma na 'yan bindiga a Najeriya, inda wasu da ake zargin 'yan bindigar ne suka cinna gonakin mutane da dama wuta, inda suka Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, Najeriya. Hakan dai na zuwa ne kwanaki 2 rak bayan da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindigar da al'ummar na yankin Birnin Gwari, wanda fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Musa wato Asadus Sunna ya jagoranta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maharan sun cinna gonakin wuta ne da dare lokacin da mutane ke tsaka da barci, inda suka kona gonaki da dama na masara, abin da kuma ya haifar da asara mai ɗimbin yawa. Wannan na faruwa ne kwana ɗaya da wani zaman sulhu da aka yi tsakanin mahukunta da 'yan bindigar. Wasu daga cikin manoman da suka tafka asarar cikin ƙanƙanin lokaci sun shaida mai irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama tamkar bayi. Gama abin da ɗaya daga cikin manoman da hakan ta shafa ke cewa.
Gonaki ne kusan guda 11 aka cinna musu wuta. Gonakin masara ne da na waken soya, wanda akalla a wurin nan ana sa ran yawan masara da aka kona da waken suya za a iya fitar da buhu kusan 1,000. Mu sun mai da mu talakawa na in ma wani tallafi ne, ai mu ne ya kamata a tallafa mawa. Tun da sun anshe mana dukiyoyinmu, bautar da mu suke yi, suna yin abin da suka ga dama, abin da suke so kawai shi suke, don wata gwamnati ce ta musamman mai zaman kanta. Dan mukan ji wani lokaci kamar wai mu ɗan wata ƙasa ne, wane ne suke mulkan mu, saboda waɗannan irin bala'o'in da muke fuskanta a wannan waje.
Kazalika a ɓangaren mahukunta kuma, Honorable Bashir Zubairu Usman Ciroman Birnin Gwari, dan majalisar wakilai ne na tarayya mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa a jihar Kaduna, ya tabbatar min da aukuwar hakan.
Gaskiya an yi asarar dukiya ta fita miliyan 100 da wani abu, wanda yake cewa kuma ba wai sun daina ba ne, suna kan yi da daɗewa cikin watanni 2 zuwa 3. Suna magana akan cewa saboda an taɓa musu mutanensu, an ƙwace dukiyoyin mutanensu, shine aka zo magana akai sai an dawo musu da bindigogin da aka ƙwace. Amma ba za a je a zauna a yi sulhu da mutane ba, a kuma dawo cewa daga baya an ɗauki dukiya da maƙudan kuɗi a ba su, banda na jama'a da suka ƙwace, banda kashe mutane da suka yi, banda dukiyar mutane da suke konawa. Yanzu kamar yanzu wannan mugu a ta'asar da aka yi, a ce an kona abin da mutane suka tsara, sannan kuma a ɗauko cewa ana so a magana sulhu. To a karin maganar sulhu, ina so in kira su shugabannin da suke wannan daga cikin gwamnatin tarayya su sani duk sulhun da za a yi sai an biya wa'annan kuɗaɗe na wa'annan mugu bayi da suka yi.
To sai dai Ciroman na Birnin Gwari ya bayyana rashin jin daɗi akan abin da ya ce an zura ido ana gani wasu na kai hare-hare ga al'umma, inda ya ce ba mafita ba ce ɗaukar makamai, amma idan hakan ya zama dole to jama'a fa za su kare kansu.
Za mu kai ga faɗin sunayen waɗanda suke wannan ainihin kullum-kullum maganar sulhun nan. Wancan karan an yi, an ɗibo waɗannan barayin an kawo su fada mai martaba sarkin Birnin Gwari, an ɗauki makudan kuɗi an basu. Su mutanen da aka kama dukiyo, aka kama iyalansu, aka ɓata zamantakewarsu, aka kona gidajensu, su nawa aka basu? Ta in ta kai dole mutane su ɗauki makamai mana. Amma yanzu zaka wayi gari cewa har zuwa yau ana kama mutanen mu sun siya makamai. Ko kwanaki an kama mutanen ku sai shi sun je sun nemo abin da za su iya kare kansu, amma an kama su an kai su ofishin 'yan sanda an kulle su.
Akan wannan batu na tuntubi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan, wanda ya min ƙarin bayani.
Mun samu mummunan wannan labari da ya faru a shi wannan ƙauye inda wayannan ɓata gari suka je suka ƙona amfanin jama'a bayan mutane sun sha wuya sun yi noma, sannan su wayannan mutane suka je suka ƙona wannan abinci da jama'a suka yi. Wannan mummunan labari ne wanda bai mana daɗi ba. Har yanzu dai muna nan muna tattara bayanai domin mu tabbatar da gonaki nawa ne suka ƙone a zuwa yanzu.
Yankin na Birnin Gwari dai ya zama tamkar wani babban ɗan yatsa ne a harkar noma, wanda galibi aka yi ittifaƙin cewa yana sahun gaba wajen samar da kayan amfanin gona ba wai ga jama'ar Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. To sai dai gashi yanzu 'yan bindigar na ci gaba da ƙona gonakin noma domin haifar da cikas ga ɓangaren na arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, hukumomin tsaron ƙasar sun ce sun kammala shirye-shirye domin murƙushe ayyukan 'yan ƙungiyar Lakurawa da ke addabar farar hula a wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Hakan dai na zuwa ne bayan da 'yan Lakurawan suka kai hari a makon da ya wuce cikin jihar Kebbi, inda suka hallaka mutane 15 tare da jikkata waɗansu. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce manyan hafsoshin tsaron Najeriya sun riga sun fitar da wani tsari na musamman wanda zai hana 'yan Lakurawan yin tasiri a arewacin ƙasar. Ga yadda hirar tasu ta kasance.
To kamar dai yadda ka gani a shekaran jiya, shi shugaban sojoji na ƙasa ya je wannan wurare kuma ya yi magana da sojojinsa na yadda za a yi aiki domin kakkaɓe wayannan mutane da suke wannan wuri, kuma sun shirya tsare-tsare na yadda za su kawo ƙarshen abin da yadda Allah, wanda ya ƙunshi ƙarin kayan aiki da za a ba su sojojin da kuma ƙarin sojojin da za a sa a wannan wuri domin a kawo ƙarshen wannan lamari.
Ana cewa 'yan Lakurawan nan ma ba 'yan Najeriya ba ne, daga Mali da Nijar suke. Wani na gani kamar sakaci ne na hukumomi da aka bari har suka tsallako Najeriya kuma suke wannan aiki-aikan.
To in ka duba tsawon bodanmu da Nijar kusan kilomita 1,400 da wani abu, yanda kuma yanayin bodar take da gadinta, ba za a ce wai an yi sakaci sosai ba. Kuma dangantakanmu da Nijar a yanda take lokaci kamar Hassan ne da Usaini.
To kamar waɗansu na cewa ƙananan ƙungiyoyi a hankali suke haka, sai ka ga su nemi su gagari kundila, wankin hula ya kai ku dare. Haka aka soma Boko Haram a hankali da waɗannan 'yan bindiga, sai gashi har yanzu shekara da shekaru abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gaskiya ne, kamar yadda na gaya ma, shi hafsan hafsoshin sojoji wato Christopher Musa da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka, wanda kuma tsarurrukan da suka min bayani ya gamsar da ni na yadda za su ɓullo wa wannan lamarin, kuma da yardar Ubangiji da addu'o'inku za a ga sauƙin wannan lamari kuma za a kawo ƙarshensa.
Wasu na cewa kamar tsarin tsaron Najeriya sai a ɗan yi a samu nasarori haka na ɗan makonni, sai ka ga kamar kuma carbi ya tsinke, abin sai ya ƙara watsewa. Kamar anya ba za ku duba tsarin da ake yi ba domin ganin an kawo ƙarshen komai da komai?
To yanzu dai in ka duba daga shekara ɗaya da ta wuce zuwa yanzu, nasarorin suna samuwa a hankali a hankali a hankali. Kuma kamar yadda ka sani, kana yaƙi da mutum yana nasa hikimomi, kana naka. A ɓullo ta nan su ɓullo ta nan, a ɓullo ta nan su ɓullo ta nan. Amma dai duk wanda yake Ya san abin da yake faruwa a wuraren nan kuma yana son faɗin gaskiya, zai faɗi cewa daga shekara ɗaya zuwa yanzu ana samun sauƙi a hankali a hankali, kuma da yardar Ubangiji za a ci gaba da samun sauƙin nan har a kawo ƙarshen abin.
To kamar me kuke yi a taƙaice domin ganin wannan matsala ta Lakurawa ba ta fantsama ta wuce inda take ba?
Kamar yadda na gaya ma, akwai tsare-tsare manya-manya wanda su sojojin suka yi, kuma na tabbatar da abin da suka tsara za su ƙaddamar, kuma sun ƙaddamar da shi za a samu sauƙi, kuma ba za a samu fantsamuwar wannan abu zuwa wasu jihohi ba ko wasu garuruwan.
To ka ce kuna ɗaukan matakai kuma ka gamsu da abin da su manyan jami'an tsaro suke gaya maka, kamar ko za ka iya fayyace mana waɗannan abubuwan?
To kamar yadda ka sani, magana ta harkokin tsaro ba magana ba ce da za a yi ta yin ta, ba abu ba ne da zan faɗa dalla dalla, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Daga radda na faɗi wannan, to ya zama abun ba zai aiki ba ma kenan.
Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Bai ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya taka muhawara akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za ku je ƙasar Morocco ta gina tashar samar da wutar lantarki mai amfani da man diesel a kyauta ga jamhuriyar Nijar. To za mu koma Najeriya a cikin shirin, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Kamaru, inda kakakin jam'iyyar adawa ta MRC wato Maurice Kamto ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2025. Ya dai bayyana hakan ne a ganawarsa da manema labarai. Kuma tuni wannan sanarwar ta fara janyo muhawara, musamman ma dai ta ɓangaren 'yan siyasa da masana dokokin shari'a. Wasu dai na ganin babu wani tasiri da takarar tashi za ta yi, ganin cewa ya ƙauracewa zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a shekara ta 2020. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Fitowar da Maurice Kamto ya yi, wato kakakin jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun, MRC a taƙaice, a kan cewa zai tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa na baɗi, ya zama tamkar wani sabon labari ne ga mutane. Alhalin kuma an dama da shi a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, inda ya fito a matsayi na biyu. Ko da yake ratar da take tsakanin shi da wanda ya lashe zaɓe akwai zurfi da gaske, sai dai ba ta wannan ake yi ba. Sake tsayawar da ya ce zai yi a zaɓen baɗi, alhalin ya ƙaurace wa zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki na shekara ta 2020, shi ne ya sa ake ta muhawarori a kan bayyana kanshin da ya yi a matsayin ɗan takara. Saint Eloi Bidoung wani ɗan siyasa ne da aka dakatar da shi a cikin jam'iyyar da take kan mulki.
C'est légitime que Maurice Kamto pense et puisse être candidat.
Ya ce wannan halattaccen abu ne Maurice Kamto ya fito ya tsaya takara, wannan sanarwa ce kawai, kuma tana iya yin tasiri ko kuma akasin haka. Bisa ga kundin dokokin zaɓe, Maurice Kamto na da zaɓi uku: au jam'iyyar shi ta tsaida shi a matsayin ɗan takaranta, ko kuma wata jam'iyya ta daban ta tsaida shi, ko kuma ya fito a matsayin ɗan takaran da ba ruwan shi da wata jam'iyya. Akan haka ne Dr. Paul Stefan Mununga, wani masani akan harkokin siyasa, yake cewa.
Et en ce qui concerne les candidatures indépendantes, Maurice Kamto
Ya ce abin da ya danganci tsayawa takara ba ƙarƙashin tutar wata jam'iyya ba, Maurice Kamto ya cika sharuɗa, amma kuma sai ya gabatar da sa hannu 300 da ake buƙata, waɗanda zai samu daga 'yan majalisar dokoki da kansalolin ƙananan hukumomi da na larduna, haɗi da na sarakunan gargajiya masu daraja ta farko. Duk da cewa jam'iyyar MRC ba ta da wani wakili, amma kuma jama'a na ganin cewa har a yanzu tana da magoya baya, ganin neman ƙulla ƙawance da wasu jam'iyyu suke neman yi da ita. Philip John Kam wani babban ɗan kasuwa ne da yake cewa.
Du moment où il peut être candidat, je pense que contre vents et marées,
Ya ce tun da Maurice Kamto zai iya tsayawa takara, yana ganin duk da matsalolin da zai iya fuskanta, jam'iyyar shi na da ƙarfi har a yanzu, ga kuma irin neman haɗin gwiwar da wasu jam'iyyu ke ƙoƙarin yi da shi.
Ko da yake kuma ita ma jam'iyyar da take kan mulki a shirye take domin ta kara da su. Jam'iyyar MRC ta rasa samun wakilai a majalisar dokoki da kansaloli kuma a ƙananan hukumomi a dalilin ƙauracewa tagwayen zaɓuɓɓukan shekara ta 2020 da Maurice Kamto ya yi, a dalilin yana kan bakarshi na ayyana cewa har a yanzu shi ne wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2018. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a Jamhuriyar Nijar kuwa, ƙasar Morocco ce ta gina tashar samar da wutar lantarki wadda za ta yi amfani da man dizal a yankin Yamai na Jamhuriyar ta Nijar a kyauta. Ana hasashen tashar za ta samar da sama da megawatt wato 15. Hakan wani yunkuri ne na rage dogaro da wutar da ƙasar ke samu daga Najeriya. Sai dai kuma masana na ba da shawara kan buƙatar amfani da hasken rana ko iska ko kuma makamashin nukiliya domin samar da lantarki a wadace. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kimanin megawatt 18 na wutar lantarki ne suka ƙaru ga kamfanin ƙasar na wutar lantarki Nigelec, wacce ta samu tallafi daga ƙasar Morocco. Tun bayan da tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin katse wutar lantarki da take baiwa ƙasar a wani ɓangare na matakan ladabtarwa da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ɗauka biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara ne, ya sa hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar suka yunƙura wajen neman hanyoyin da za su baiwa ƙasar damar dogara da kai a fannin wutar lantarki. Wannan ya sa hukumomin Nijar kin suka shiga yunƙurin ƙarfafa matakai ta hanyar tuntuɓar ƙasashe aminai. Maroko ta amsa wannan kira, inda ta aiko da wasu ma'aikata da injinan wuta guda tara a matsayin tallafi. Injiniya Rabi'u Malam Isa ƙwararre ne akan sha'anin makamashi. Ya yaba da ƙoƙarin hukumomin na Nijar, yana cewa.
Lalle mun gode kuma mun yaba wanga namijin ƙoƙari da gwamnati yake yi don ganin an kwasa dogaro da wutar lantarki da take zawa daga ƙasar makwabciya Najeriya.
Malama Fata Abarshi ita ce shugabar kamfanin wuta na ƙasa Nigelec, ta yaba da wannan yunkuri na ƙasar ta Maroko, tana cewa.
Ils nous ont juste demandé de mettre à la disposition de leur équipe tout ce qui est génie et civil.
Ta ce kawai abin da suka tambaye mu shine mu haɗa ƙwararrunsu da namu injiniyoyi, kuma haka aka yi.
Et nous nous sommes attelés à le faire.
Sai suka dukufa ga aiki.
Ils se sont mis à l'œuvre.
An tsaida za a gudanar da aikin cikin watanni 18, kuma gashi an yi.
On avait convenu d'une convention sur 18 mois.
Ƙwararrun ma'aikata 35 ne aka turo daga Morocco waɗanda suka haɗa gwiwa da takwarorinsu 'yan Nijar domin girka wannan tasha mai ƙarfin megawatt 18.
Et une fois que cette convention a été déterminée, ils se sont acharnés à faire parvenir ces groupes accompagnés de techniciens.
Sai dai kuma a cewar Injiniya Rabiu Malam Isa, girman matsalar wutar lantarki a wannan zamani da buƙatun jama'a ke lullunkawa a kulliyomin abu ne da ke buƙatar ɗaukan ƙwararan matakai.
A tabbatar da wannan tsari da aka yi kamar na Santaral Kinsal Kadamna wanda za ta ba megawatt 200 zuwa 600, a tabbatar da an yi wannan aiki a wanga lokaci. Kuma ga barrage da kan daji da ake na ana ginawa, shi ma zai samar da megawatt 130. Don ka bai kamata ba ƙasa ta tsaya da ƙananan group haka. Wannan ba abubuwa ba ne wanda kamar birnin Yamai ma zai ce ya dogara da su, balle ƙasa gaba ɗaya. Amma duk da wannan dai muna yaba akan namijin ƙoƙari da gwamnati yake yi. Amma dai muna sa kira sosai da babban murya a tabbatar da hal program wanda za a yi central mai aiki da makamashin nukiliya. Shi ma wannan tsari ya kamata a dukufa a kan shi tun da yau shekara 11 da aka kai Hanaya, kuma Hanaya tana aiki a haka nan.
Kafin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara, megawatt 100 ake samu daga tarayyar Najeriya domin amfanin jihohin Doso, Yamai da Tillaberi. Gobarar da aka fuskanta a tashar birnin Kebbi, megawatt 40 kaɗai ake samawa Nijar. Duka wutar da jama'a ke amfani da ita daga cikin ƙasar ake samarwa.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To da muka sake komawa Najeriya, masana sun yi hasashen cewa za a ci gaba da fuskantar matsalar faɗuwar babban layin wutar lantarki na ƙasar idan ba ɗauki matakan da suka kamata ba domin magance asalin matsalar da ke haifar da hakan. Injiniya Ɗanliti Inusa wani masani ne a fannin harkar wutar lantarki a Najeriya. Ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed game da tushen matsalar da kuma yadda za a magance ta.
A ce layin wutar lantarki ya lalace, wuta ta ɗauki gaba ɗaya, ya shafi duka ƙasa, abin kunya ne ga mu 'yan Najeriya. Kasancewar mun san muhimmancin wutar lantarki a ƙasa saboda ta shafi harkoki daban-daban, harkokin tattalin arziki, harkokin lafiya, zamantakewa na jin daɗin rayuwa ma duka ta shafa. So wannan matsala tana da ma kamar ta zama ruwan dare a gare mu.
To me ke kawo hakan?
Kuma Shi network ɗin gaba ɗaya, transmission ɗin.
Wato layin wutar lantarkin na ƙasa.
Layin wutar lantarkin, shi babban layin ya kamata a ce akwai wani layi na biyu wanda shi kuma yana nan ne kawai yana jira, kamar jira da kota kwana. Saboda shi magana na ba da wuta shine a kowane lokaci za a iya samun matsala, amma idan matsalar ta samu, me ake da shi wanda zai cewa ya ba da wuta ba tare da shi wannan da ya samu matsalar ba? Wato za a iya kamar a ce an rabu da wanda yake da matsala, a koma ana gyaran shi, sannan kuma an ci gaba da samun wuta ta wani ɓangaren. To ba mu da wannan. Sannan kuma abu na biyu shine ya maganar gyara. Akwai gyara da ake na shi harkar wuta, irin duk shekara akan yi wa'annan gyare-gyaren. Gyara ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda yake shi ana yin sa ne dama, muna kiran shi plan maintenance. Ka gane? Ana tsara ne wace duk shekara wannan equipment, wannan transformer din, wannan layin sai an masa gyara. Ya kamata su hukumomi da abin ya shafa su koma su tabbatar cewa idan an zo yin wannan maintenance din, akwai kayayyakin gyaran da ake buƙata, duk abin da ke buƙatar canjawa a canja shi, duk abin da ke buƙatar wani abu da za a yi mashi a yi mashi. To sannan kuma wani ɓangaren kaga abin da ke sa ake ɗauke wutar, a ɗauka za a ce wani lokacin kamar su kamfanin da su da ya kamata su suke ɗaukar wutar, sai a ce a ba su ɗauki wutar ba, saboda ba su ɗauki wutar ba sai wutar ta zo ta yi sama. Ka gane, in ta zo ta yi yawa sai ya kawo a samu instability, sai ga an samu grid ɗin ya yi failing. Yanzu duniya ta ci gaba, ana amfani da wani abu da kira SCADA, wani control ne da yake aiki da kanshi. Idan gun da aka rage load, shi ya san gun da zai je ya ƙara load. Shi grid ɗin gaba ɗaya da ake zama interconnected duka ƙasar, za a iya rarraba shi. Ka gane, ko ya zama duka ƙasar is interconnected, a ce a ya za a rarraba, a ce ko ya koma ko regional ko wani abu.
To duk waɗannan bayanai da ka yi, abu ne mai yiwuwa a gyara waɗannan matsaloli a lokaci ƙanƙane?
Na farko dole ya zama ana da shi da cikin wata 6 ga abin da ake so ku yi, cikin shekara ga abin da kuke so ku yi. Ba lallai ba ne ya ɗauki shekaru da yawa, amma abu ne wanda ke na san gaskiya ba zai yiwu ba a ce a ƙasa da wata 6.
Injiniya Ɗanliti Inusa kenan, wani masani a fannin harkar wutar lantarki a Najeriya. To kamfanoni masu zaman kansu sun ce rashin ciniki na barazana ga makomar ci gaba da ɗorewarsu, musamman ma dai a yankin arewacin Najeriya inda suke da kayan da darajar su ta haura naira tiriliyan 1.
Kayan da muke yi a Najeriya kullum ƙara tsada suke, shi kuma talakan da muke yin kayan don ya siya kullum samun su da baya yake yi, kullum haƙura yake yi da waɗansu kayayyakin. Kamfanin nan namu kusan nace da kai gaba ɗaya kuɗaɗen banki suke ranta su juya.
Sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To da fatan za ku kasance da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma lokacin labarin wasanni ne ga Muhammad Abdu.
An kira ɗan wasan Aston Villa Morgan Rogers cikin tawagar Ingila a Nations League. Sauran da koci Lee Carsley ya miƙa wa goron gayyata har da Jarrod Bowen na West Ham United, da Jarrad Branthwaite na Everton, da Tino Livramento na Newcastle, da mai tsaron ragar Burnley James Trafford. Tawagar Ingila za ta kece reni da ta Girka ranar 14 ga watan nan, kwana 3 tsakani ta gumurzu da Jamhuriyar Ireland. Kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard ya ce ya kamata ya ƙara murmurewa, kenan ba zai wa Norway wasan Nations League ba. Ya ji rauni a cikin watan Satumba lokacin da yake bugawa tawagarsa ta maula. Hakan ne ya sa ya jinyar mako 7. Norway za ta fafata da Slovenia Nations League a gobe Alhamis, kwana 3 tsakani ta kece reni da Kazakhstan. A makon nan za a fara gasar ƙwallon tennis ta da Hard Court karo na 37 a filin wasa da ke Kano Club a jihar Kano, Najeriya. Ga ƙarin bayani daga Yusuf Datti, daraktan tsare-tsaren gasar mai daɗaɗɗen tarihi.
Shi wasan share fagen, insha Allah in Allah ya kai mu ranar Juma'a shine za a fara, a kammala shi ran Lahadi insha Allah, kafin ranar Monday zuwa Asabar shi kuma a buga na gwanaye.
Yusuf Datti kenan, daraktan tsare-tsaren gasar ƙwallon tennis ta da Hard Court da ake yi a jihar Kano.
Ta gaida Muhammad Abdu wanda ya karanta mana labarin wasanni da kuma zai sake dawa a cikin shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu a shafin na cewa mun zama bayan 'yan bindiga a wato jama'ar Birnin Gwari kenan. Akwai labarin wasanni, sannan tsarin shugaba ko firaminista wanne ya fi dacewa da Najeriya shi ma yana shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, a gaida Ahmad Wakili da sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin.